Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashin Hausa na Radio France International kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku cikin shirinmu na yamma ga kanan labaran duniya. Amurka da Burtaniya da ECOWAS duk sun taya Bola Tinubu murna kan nasarar lashe zaɓen shugabancin Najeriya. Yayin da Peter Obi da ya zo na uku a zaɓen na ranar Asabar ya ruga kotu domin kalubalantar nasarar ta Jagaban. Shugaban Faransa da ke ziyara a Gabon ya ce ƙasar ba ta da wata mummunar manufa kan ƙasashen Afirka. Musayar zazzafar kalamai ne dai kan yaƙin Rasha da Ukraine suka mamaye taron ministocin harkokin wajen ƙasashen G20 da aka karkare a ƙasar India. Kanin labaran kenan, a jara zama don jin cikakkunsu. Amurka da Burtaniya da kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS sun taya zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu murna bayan nasarar lashe zaɓen ƙasar da aka yi. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya miƙa saƙon Amurka a lokacin ganawarsa da takwaransa na Najeriya Geoffrey Onyeama. Ya ce akwai buƙatar warware matsalolin da aka samu a lokacin zaɓen don samun zaman lafiya. Ita ma ƙasar Birtaniya ta aike da saƙon taya murna ga zababben shugaban ƙasar Tinubu. A sanarwar da sakataren harkokin wajen ƙasar James Cleverly ya fitar, ya buƙaci 'yan adawa da su bi hanyar doka wajen neman haƙƙinsu don ɗorewar dimokuraɗiyya a ƙasar. Dama dai tun a ranar Laraba ƙungiyar ECOWAS ta taya Tinubu murnar lashe zaɓensa. Shugaban ƙungiyar Umaru Imbalo ne dai ya miƙa saƙon taya murnar tasu, inda ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su bi hanyar da ta kamata wajen warware matsalolin da aka samu a lokacin zaɓen. Tun bayan ƙorafin magudin zaɓe da jam'iyyun adawa suka yi, tawagar dattijan yammacin Afirka a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan da takwaransa na Ghana John Mahama suka ziyarci manyan 'yan takarar don neman su bi hanyar doka wajen gabatar da ƙorafinsu.
To, ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasar jam'iyyar Labour a Najeriya Peter Obi ya sanar da cewa za su je kotu domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen da ya nuna cewar Bola Ahmed Tinubu ne ya samu nasara. Obi ya shaida wa manema labarai cewar za su bi duk matakan shari'a da suka dace ta hanyar lumana domin kwato hakkinsu, saboda suna da shaidun da ke nuna cewar su suka lashe zaɓen, kuma za su nuna wa 'yan Najeriya. Alƙalman da hukumar zaɓe ta gabatar a ya bayyana cewar Obi ne dai ya zo na uku a kuri'u 6,101,553, yayin da Bola Ahmed Tinubu ya zo na farko da kuri'u 8,794,726, yayin da Atiku Abubakar ya zo na biyu da kuri'u 6,984,520. Mutum uku cikin duk mutane 10 da ke da katin zaɓe ne dai kaɗai a Najeriya suka kada kuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ƙarshen mako, wanda ke nuna cewa zaɓen na bana shine wanda aka samu ƙarancin masu kada kuri'a tun bayan dawowar demokradiyya a shekarar 1999. Kafin zaɓen dai mutane miliyan 87,200,000 ne suka amshi katin zaɓensu, amma sai dai mutane miliyan 24,970, wanda hakan ya nuna kashi 29 cikin 100 ne kaɗai suka kada kuri'a, saɓanin kashi 49 da 35 da aka samu a zaɓen shekarar 2015 da kuma 2019, duk da ƙarin sabbin waɗanda suka yi rajista miliyan 10 da aka samu a wannan karo. Comrade Umar Bello mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a ƙasar ya yi tsokaci kan wannan ƙarancin fitowar jama'a.
Gaskiya rahoton nasu za ka iya ce masa gaskiya ne in ka kalli yadda ƙuri'a take raguwa daga shekara ta 2015 kawo zuwa yanzu shekara ta 2023, wanda kamata ya a ce yadda demokuraɗiyyarmu take ci gaba ko kuma ake yawan yin ta kullum ƙara bunƙasa take yi, al'umma suna ƙara samun karsashi na fitowa su kaɗa ƙuri'a. Wannan yana da alaƙa da hali da al'umma suka tsinci kansa a ƙasar da kuma fidda zato da suka yi ga cewa tsarin demokuraɗiyya zai kawo musu sauyi. Duk da kasancewar ƙin fita a yi zaɓen ban ce uzuri ba ne, amma halin da mutane suke ciki Ba yadda za a yi wani tartibin tunani mai kyau wanda za su iya kawo wa kansu ci gaba. Don haka wajibi ne su kansu 'yan siyasa da aka zaɓa a wannan shekara ta 2023, wajibi ne su tsaya su abin da ya kamata domin zaɓen shekara ta 2027 ya fi wannan armashi, al'umma su fito su kaɗa ƙuri'a fiye da yadda aka kaɗa a yanzu.
Umar Bello. To gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce shirinta na yin fito na fito da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa na kan hanya, inda shugaban ƙasar Bazoum Mohamed ya baiwa babban alkalin gwamnati umarnin soma binciken takardun wasu manyan jami'an gwamnati da ke da hannu a lamarin cin hanci da rashawa da halasta kuɗaɗen haramu a cikin ƙasar. Umar Sani ya dubi lamarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Alkawari ne da shugaban ya ɗauka wa 'yan ƙasar na ganin bayan mummunar tabi'ar da ta mamaye kusan kowane sashe na ma'aikatan gwamnati. To ko da wani sauyin da aka samu ta fuskar yakar cin hancin da rashawa shekaru 2 bayan ɗalewarsa kan kujerar mulki? In cinikar Alasan, mashawarci a fadar shugaban ƙasa.
An kama manya-manyan ma'aikata waɗanda babu wanda ke tsamma ana iya sa hannu gare su. Duk mulkin da aka yi ba a taɓa kama yawan ma'aikanta bisa kan harka wadda ta shahi cin hanci da rashawa da cin amana ƙasa kamar yadda aka yi ga ikon Bazoum.
Jimillar manyan jami'ai 30 ne waɗanda aka samu da laifin cin hanci da rashawa, gwamnatin ta ce an gurfanar da su tare da ajiye su a gidan maza. Sai dai masu sukar lamiri sun ce gwamnatin ba da gaskiya take kokowar ba. Mutare Dan Azumi, ɗaya daga cikin shika-shikan adawa a jamhuriyar Nijar.
In aka ga mutane sun matsu a fara, to sai a fara kuma ba ta inda ya kamata ba. Shine abin da yake dan nuna mu kamar abin ba zai tafi ba a miƙe sak.
A rahoton ta na 2022, ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa Transparency International ta ce an samu sauƙin lamari a Nijar. Mamman Wada shine shugaban ƙungiyar.
Shekara 2021 Nijar ta samu maki 31 bisa ɗari. 2022 Nijar ta samu maki 32 bisa ɗari. Cikin ƙasar Afirka sai a ce kama shine wannan na tsakiya.
Akalla dalar Amurka miliyar 148 ƙasashen Afirka ke yin asarar su kowace shekara ta dalilin matsalar cin hancin da rashawa. Umaru Sani, Lagos, RFI Hausa.
An gaida Umar Sani. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana cewa ƙasarsa ba ta da wata mummunar manufa kan ƙasashe da ta yi wa mulkin mallaka, kuma ba ta da shirin waiwayar saɓani da aka fuskanta a wancan ƙarni. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
A jawabinsa bayan isa Gabon a ziyarar da ya faro a wasu ƙasashen tsakiyar Afirka huɗu, shugaba Emmanuel Macron ya bayyana fatan Faransa na kyautata alakarta da ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka ba tare da katsalandan ga harkokinsu ba. Ziyarar ta Macron, wadda ya faro a jiya Laraba, na zuwa ne a daidai lokacin da kyamar Faransa ke ci gaba da ruruwa a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka, a wani yanayi da ƙasashen ke ƙoƙarin kyautata hulɗar diflomasiyyarsu da Rasha. A ɓangare guda kuma, China ke faɗaɗa ƙarfin ikonta a nahiyar. A jawabinsa, shugaba Macron ya ce Faransa ba ta da wata manufar dawo da salon mulkin mallakar da ta yi wa ƙasashen. Gabanin soma taron na muhalli a Gabon, ƙasa ta farko da ya fara isa a wannan ziyara. Tun a baya Macron da magabatansa, babu kamar Francois Hollande, sun bayyana kawo ƙarshen tsarin, inda suka bayyana cewa Faransa ba ta da wata manufa na tsoma baki a al'amuran da suka shafi ƙasashen waje.
Kamar yadda aka ji a kanan labaran, musayar zafafan kalamai akan yaƙin Rasha da Ukraine ne dai suka mamaye taron ministocin harkokin wajen ƙasashen G20, lamarin da ya sa India da ke karɓar bakoncin taron ta ce rashin jituwar ya hana su fitar da sanarwar haɗin gwiwar ƙalubalantar dakatar da mamayar da Rasha ke yi wa makwabciyarta. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin da yake tsokaci kan abin da ya faru, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce mamayar da Rasha ke yi a Ukraine ba tare da wani dalili ba ne batun da ya hana taron ƙasashen na G20 yin armashi. Shi kuwa ministan harkokin wajen Rasha zargin ƙasashen yammacin Turai ya yi da shirya musu zagon ƙasa baya ga yi musu barazana. Karo na farko kenan da manyan jami'an diflomasiyyar Amurka da na Rasha suka haɗu a waje guda cikin shekara guda tun bayan barkewar yaƙin Ukraine. India dai ta yi fatan taron ƙasashen na G20 ya mayar da hankali kan wasu batutuwa da suka shafi ƙasashe masu tasowa, to amma gaza samar da daidaito tsakanin ƙasashen da ke adawa da juna akan yaƙin Ukraine ya daƙile yunkurin. Kungiyar G20, wadda ta ƙunshi ƙasashe 19 mafiya ƙarfin tattalin arziki da kuma ƙungiyar tarayyar Turai EU, ita ke da kaso 85 cikin 100 na yawan tattalin arzikin duniya.